Sannan bayan haka nan ina da tambaya guda kuma tsakani da Allah, tun daga munan na duka mun haɗi.
Ɗan tarshe ba su ba mutane
Dan girman Allah, ina zuwa, dan girman Allah ku faɗa muna nawa ake auna kilon jirgi.
Ba su ba mutane lissafi na gaskiya.
Dan girman Allah Ba wai yanda ake auna shi a kamishance ba.
Ka zo a baka mutane babu matsala. Ka zo ka kai lissafi na gaskiya kai. 1,100 ba su kai mutane mu muna da mutane ƙasa baka ne za mu ka kai
Ba a kamishance ba, yanda ake auna shi, dan girman Allah ku faɗa muna nawa ake auna kilon jirgi. Saboda muna zama tare da
Eh, shi Mu shi na 20 muke amsa.
Yanzu shi Alhaji Yahaya.
Kuna ga amsa shi ne 20 koko dai can a abin ganin.
Ai muna jin ka Hamza.
Ya wannan borin kunya san da tubali tubali ba ka yi gaya mishi haka nan.
Abin da nake so gare ku shi yanzu abin da za a yi
Ni aiki na ne nake yi wanda a gabana.
Yanzu shi tubali sai mu mutane Wani wuri ne ake ba da jirgi dubu
Hamza.
Kamar misali abin da ka sani shine
Kuma wani wuri ne ake ba mutane kilo 48, sai ya gaya ma mutane ni ma na da
Kilo 48.
Shi yanzu
Miya miya.
Shi kuma Yadda ya ce
da Allah ina son ɗan yi magana. Shi wannan Hajji Yahaya ya yi jawabin shi.
Kuma tubali sai a binciki magana shi, ku yi sannu sannu.
Yana da mutum biyu. Eh, haka ne.
Yawwa, shi ma ya yi jawabi ga abubuwan yadda suke tahiya.
Yadda ake sama mutane abubuwa cikin kai kwanan nan suna ta kuwa, suna ta kuwa. Kun hito yanzu kun kusa kai mutum 1000, ku yi magana wadda mutane za su fahimce ku a matsayin ku na jagorori a cikin wannan ƙasa ta Libya. Kowa ya gayi gaskiya, ai da ba mai kyau wadda kowa zai gane mu juna, mu san da cewa ina ne aka sa gaba. Shikenan abin kowa a bar shi, a ba shi minti 5 ga wanda ya magana. Ku yi sannu mu saurare
A yanzu kai zaka magana, babu wanda zai magana sai ka kare magana.
mu ma mu magana bisa abin da muka sani. Ni na san da cewa jirgi na Tunis in na ɗauki shanta ta ni da kaina kilo 40 ba biyu ake ba da kilo 10 in ni je da kaina in shiga jirgi babu wanda zai yi magana in kana da fasfar ka.
Kowa ya samu.
Amma ban sani ba fasaje yaya ne suke yi, shi su yi mana bayani guda guda mu gane. Shine muke so da kai Tubali da kai Alhaji Yahaya da kai da Muhammadu, ga mun wurin ba da ra'ayi su Shakwat su Dan Tarshe su Abdullahi Shalele wa duka, sai mu fahimtar da 'yan Nijar kowa ya san cewa ga inda an kai.
Muhammadu, ɗauko Alhaji ya ko réseau ya sabke shi.
Eh, réseau sabke shi na.
Kuna amsa 2,800 sarwan mutane, ku kun ce 2,500 kuke amsa. Akwai masu amsa 2,700, akwai masu amsa har uku. Radda mun kai taro da mai gida, ran na an samu ɗan Nijar waɗanda ba mutum guda ba biyu waɗanda sun amshi 4,000, ba su hau da mutanen ba, har an gasa musu abubukan da sun ka kawo ƙarar wanda ya amshi 4,000. Kenan Muhammadu, ni kun sani na sani, yau nike cikin garin ga ba ku ce min wane to amshi ga mutum ba, sai yau dan na shaida ma al'umma ga cin amana da kuka yi musu, shi kenan sai ku ce mini in na kai namiji.
Eh, ina ganin réseau in shi ya tsira shi sai shi ka dawowa.
Sanni kuma so da yi ma mutane rantsuwa da cikin garin ga waɗanda ke harakar transit babu masu amsa 3,000 ko 2,800.
Ya haƙuri, ya haƙuri kaɗan,
Wannan nima in ka yi shi ka biya san.
Voilà, ka yi magana. Yanzu bari ni ma in samu in yi magana yadda za mu fahimta juna gaba ɗaya. Abin da nake so in kwatanta muku al'umma, ya ce maganar da muka faɗa ba haka ba ne ba. In ana son adalci cikin al'amari, in ka ce ba haka ba ne ba, sai ka ce kaza ne ake yi. Ga yadda ka yi lisahi, lisahin ka kai wadda lisahin ka ya baka, sai ka faɗa ma mutane yadda za su yarda. Yanzu kai da ka ce ba haka nan ne ba, to yi muna lisahin ka, lisahin ka kakana baka. Eh, kana jin mu, bismillah. Lisahin ka kakana ya baka, sai ka faɗa mana lisahin ka ga da ya baka, sai mutane masu hankali ne sai su yi lisahi su ce awo lalle haka ne. Nawa na lisahin ka ya baka?
Bawa Allah, ni ba magana nike ta lisahi ba, magana nike ta yi kiluluka kamar yadda ka yi ma mutane lisahin iska, ina so ka shaida ma duniya karance tsakaninka da Allah.
To shi ne nake son kai da ya zamanto kana gaskiya.
Ka saurara da Allah Muhammadu. Ka saurara, kai hankuri.
Sai ka gaskiya mutane su fahimta.
Kamar
Eh, shi ne nake so.
yadda kun kai ma mutane lisahi na iska wanda ba haka zancen yake ba, ku shaida ma duniya da cewa misali babu mai amsa 3,000 ko 2,800.
Wai wanda yake amsa 3,000, 2,800, wai yarjejeniya Mutum nan koko da ƙarfi da yaji ne ta kwato su gare shi, nake tambayar ka.
Ni A to kenan ni ma kenan da ni ga yin magana ba zargi na nika na ana ba da kiluluka ba kenan, kakkare na min da wayo, na sa abin da nake ba.
Yanzu Misali, kai ka ce akwai wanda yake amsa 2,300, 3,000. Yanzu kana yi ka muna mutum guda, in ba ƙarya ce kake yi ba, ka kawo muna mutum guda ka ce ga wanda ka sani ya amso 2,300.
In hujja kaka so, ai ka san inda za a wannan abu in ta kai ai haka nan. Ba nan cikin abin ga laifin gidanka zan shaida maka ba.
Kenan
Ka gane?
Duk wanda ya zama to yana da hujja a bai yadda ka hito ka ce ka kalubalanci tahiyar, za ka hitowa ka hoyace mutane ga yadda al'amarin yake, ga kuɗin tike, ga kuɗin kililuwa, ga yadda suke al'umma, ga inda ake cutar ku. In dai da gaskiya ne kake yi, in dai ba ƙarya ce ba, mutum ya zama to yana son ya kawo ya nuna ma al'umma shi masoya al'umma ne, to bai ƙarya, sai ya hito waɗi gaskiya. Yanzu mota, in ka ɗauko zancen mota da zancen jirgin banza da sauransu, ai kana yin su. Yanzu zancen mota, faɗa mana nawa na kuɗin mota yake, faɗa mana. Lokacin da kake yin mota kana ɗaukar mutane kana
Ba zancen mota ake yi ba.
Eh to shi ba
Ba zancen mota ake yi ba, zancen jirgi ake yi cikin biduka na ka saurara.
Ya in tambaye ka. Shi al'amarin mota ba a cuta ba, kamishanci ne ba, ba a cuta cikin shi.
Hira ce ake ta fahimta.
Ta fahimta, eh.
Ba wannan, ai ana zuwa wannan babi ko?
Al'umma cikin shi.
Nace ana zuwa wannan babi ko? Cikin biduka korafin da ni kawo na yi ma mutane.
Shi zancen mota ba kamishanci ne ba.
Kenan In ka san kai baka cuta al'umma.
Muhammadu.
Ni Na san tsakanin shiya da yau kiran da ka yi min sun kai kira huɗu.
Tubali.
Kaga dai na ɗai, in ba kai ba ko baka cuta al'umma, wallahi baka tada hankalinka.
Tubali.
Kenan kamar yadda kuke neman hujja, ka saurara. Kamar yadda kuke neman hujja gare ni.
Kiraye ka ba ni jiya wallahi ni na san jiya ban kiraye ka ba. Kana ishan wallahi na kiraye ka. Kaga tun nan kayi min ƙarya. Wai menene yasa kana iya rancewa da Allah jiya? Ni na rance da Allah jiya ban kiraye ka.
Tsakanin mu nace ni ba yau ba kai min kira uku ba.
Yau ni ma kira uku.
Muhammad, da kai da Tubali akwai
Tsakanin ka da Allah Muhammad, kira biyu na WhatsApp da kira guda a
Muna so tsakanin kai da kai da shi mu gane wane ne su ne masu gaskiya.
Wallahi ni
Yanzu kai
Ka saurara.
Abin da nake so ce muke so.
Muna so Muna so muna so shi
Wai zancen kira can da ba amma wallahi jiya ban kiraye ka ba.
Wanda Hamza, ka tambaye shi tsakanin shi da Allah, yau da sahe bai yi min kira biyu na WhatsApp da kira guda na adiya ba. Na ji shi na son ma shi ke kamar bai kiraye ni.
Da na kiraye ka mi ni ce ma ba za ka iya faɗa abin da na ce ma ba. Cewa ni ka mi.
Abin da ka kiraye ni ce min kai kana son in gaya ma abin da jirgi shike, wannan ba hurumin kana ba. Shaida kamar yadda kace Ka saurara ka ji.
Yanzu ka kawo ƙalubale akai. Yanzu ka ce
Shaida kamar yadda kace kana so bayani.
38, 38 ka ce ana ci amana su, yanzu za ka iya rantsuwa 38 ɗin duka ana ci amana su a kansu.
Ni ba ni iko ina so in ma rancewar zan yi, ka rance tsakaninka da Allah babu masu amsa 3,000 ko 2,800.
Wani in rance ni ba akan kaina ne zan rantsuwa ba, akan kaina zan rantsuwa, ina yin rantsuwa kan wani.
In ka rance.
Kai kana yin rantsuwa kan wani.
A to kenan kamar maganar da ba kai ɗaya ta shafa ba, in ba ka san mutaket kana da kashi a gindinka, don Allah katta
Yanzu
Ni gaskiya ce nake so in faɗa ma, in yi zaman to kai ka san yadda
katta Wallahi babu shari kike Hamza, na rance da Allah da ya halitto ni. Na rance da Allah ban kawo ga magana dai a tadda rigima ba.
Muhammad.
Ni shi rance ma al'umma babu masu amsa 2,800 ko dubu.
Wallahi ya kawo Hujja, na rantsa da Allah zaka ba da hujja kanta.
Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu,
Kuma in kana iyawa, in kana iyawa wallahi mutane suna baka.
Abin da Tubali yake buƙata ku fahimtar shi kuɗin dalla dalla ina suke tahiya. Ai wannan
In fahimtace shi, in
Wannan kakin ya zo an yi dalla dalla ka gane.
Wai kamar kaka an fahimta sai ina magana bisa kan abin da ban sani ba.
Ko da mutum guda
Yanzu muna 900.
Masu ilimi da suke sauraron mu fa. Ba jahilai ne suke sauraron mu ba.
To ni dai kamar yadda
Dama ga yadda kuɗi inda suke shiga. Kilo 38 ina
kamar misali kike masu ilimi ne ke sauraron mu.
Eh mana.
Ka san da wangali sahi na iska da kai yi ma mutane kamar wai kun ka ce saurara kai kun ka ce wai 30 ne kawai za su yi muku sarwa.
Ko yanzu lisayin iska ne sai ka kawo lisayin Kawo mana saurara.
Ka san dai mai hankali bai ɗauka wangali sahi ko.
Yau babu wanda ko tono bin na ko bai sa abin da shike gari Wai kamishin.
Ina da magana. Da Allah yanzu abin da muke so, Tubali ya yi jawabi ga abin yadda yake, ga abin yadda yake.
Magana ni da wata magana guda ce zani, kuma wallahi da kowa zai samu haske yanzu yanzu ba tare da an daɗe.
Ya yi jawabi.
Yanzu da Allah Muhammadu da kai
Ku bani dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mutanen TikTok, barkamu da maraicen Alhamis, da fatan dai kowa wani lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To ƴan uwa, muna muku fatan alkhairi, alkhairin Allah kai mu kowa, alherin da ke cikin maraicen nan Allah ya sada mu da shi, abin ki kuma Allah ya kare mu. Ƴan uwa na ƙasashe daban-daban, muna ma kowa fatan alkhairi, Allah ubangiji Allah kare cikin kare shi, Allah kuma ya tsare mu cikin tsarewar shi, sharrin masharanta Allah ubangiji Allah tsare, Allah tsare. To ƴan uwa, mu mazauna ta marasa gaskiya muna cikin wani hali, muna buƙatar ɗauki na shugabanni, muna buƙatar ɗauki na addu'a. Me yasa na ce haka? Jiya nan unguwar da muke ciki, Sarsu Ferai, Sarsu Ferai, wallahi jiya Allah ne kawai ya nashi iko, Allah ne ya tsaye da abin. Amma wallahi da yanzu wata magana ake ba wannan ba. Da yanzu mu dai ko muna mace ko kuma kawai muna cikin wani hali wanda Allah kaɗai shi ne masani. Wani gida wannan makwabta na aka ce sun shiga 'yan Zamfara suka yi grasin kuɗi a cikin gidan mai yaron da yake ɗan kusa na gidan, shi ma har suka amshe mashi 700, suka amshe mai salula. To yaron shi ya ce 'yan Zamfara ne. Wallahi wannan kuma siriya ta gidan makabarta jiya bayan sallan magariba mutum ya hi 500 'yan unguwan nan sun haɗu sun cika takardarsa, so suke kawai iko ya sa musu hannu su bi gida-gida su ma mutane kishi na wulakanci. Wallahi Allah ne kawai kare mu, wallahi Allah ne kawai tsare mu. Ba dan Allah ya sa iko ya sa baki a cikin abun ba, wallahi da yanzu wata magana ake ba wannan ba. Da yanzu mu dai na san ko mun bakunci lahira ko kuma muna cikin wani hali na matsi. To Allah bai yarda ba, Allah zan diyan da kadara kadara haka ake, Allah ya kare mutum kare shi. Yanzu haka zaman da zan ji ko yanzu haka wata unguwa can bayan gidan kaso, wallahi yanzu cikin wata group na gani sai a hankali ana can ana taba ta kashi, suna mutane suna cin azaba. Dan Allah dan annaba ikon ku nema mutanen ku mota, dan girman Allah ku nema mutanen ku. Wannan wani da tarewa ce wannan mutum ya koma kamar dabba. Mutanen nan neman abinci ne ga mutanen nan wurin, babu wanda ya zo nan da neman wani abu, a kawai kowa zo neman abin da ruwa maka asiri, kuma abu ya gagara. Nan garin kashe mutane ake kamar ana kashe awaki. Na rantsi da Allah nan garin kisa yanda ka san an mai da nan baki kawai kamar ran dabba. Amma kuma maikwanta ko a cikin ku kai abin a sake lalle gaskiya. Wallahi abin gaskiya maikwanta sai kun saba yake cikin lamari wannan abin ho yana neman ya wuce muka rawa. Wallahi abin yana nema ya ɗauki wani sabon salo daban. Ana ɗauki daidai ko yanki magana. To wallahi wurin lokaci mu da muke yar daman Allah ba mu da bakin mu haɗi, wallahi wani lokaci ba mu san yadda Allah zai da mu ba. Gaskiya maikwanta yana da kyau ku kama mutanen ku ɗauki, wallahi ku kama mutanen ku ɗauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.